Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A yau insha Allah a cikin wani sabon bidiyo namu za mu kawo muku wani application ne, wato wanda ake gagen kuɗi a cikinsa insha Allah. Idan kuka biyo mu daga farkon bidiyo zuwa ƙarshe, na tabbata da cewa za ku ga yadda ake yi. A wannan application na tabbata da cewa insha Allah idan ka yi amfani da shi za ka iya samun kuɗi, kuma haka ma ciro su akan wayarka. Wato application wannan insha Allah ya bada dama wacce idan ka samu kuɗi kana iya recharge akan wayarka, wato akan layinka kana iya recharge, kuma ko a wacce ƙasa ke insha Allah kana iya recharge ɗinsa, kuma kana iya amfani da wannan application ɗin. To insha Allah sai mu tai cikin bidiyon mu nuna muku yadda ake yi. A misali, bayan ka je kan Play Store ɗinka, za ka zo ka rubuta a Clip Claps, wato shine sunan application ɗin, wanda za mu ajiye muku link ɗinsa akan description da kuma sunan shi insha Allah wanda za ku yi amfani da shi. Wannan shine application ɗin. Idan ka duba nan za ka iske na ɗauko application ɗin, sannan kuma gashi nan ma kamar ya ɗan kwan biya kawai ta wanda bai miza yana buƙatar ma neme mettre à jour, to amma bai yi mettre ɗinsa ba. To misali za mu je cikin application ɗin kai tsaye domin nuna muku kowa da ake yi domin kowa ya yi. Muna zauwa mu shiga cikin application ɗin, gashi kamar haka. To zai buƙaci mu buɗe wato ainihin account. Wato yana buƙatar mu saka email ɗinmu ko kuma mu joining da Facebook ɗinmu, ya danganta dai da wanda kake buƙata. Kana iya joining da shi ko Facebook ko kuma da email ɗinka wanda dai kake buƙata kana iya joining da shi. To amma abin da ya fi kawai ka joining da email ɗinka, saboda zai baka dama da kuma sauƙi. Wanda ma idan kana buƙatar cire kuɗinka, idan kana da account na PayPal, kana iya cirewa account cikin account ɗinka na PayPal. Sannan shi kuma application ɗin wannan, kamar yadda kuka gani, ana yin kallon bidiyo a cikinsa ne. Misali za ka iske ana ɗora wasu fina-finai irin na action da kuma comedy irin na ban dariya za ka iya iskewa, kuma ana yin buga game a cikinsa, wanda insha Allah duka zaɓuka ne wanda ka fi ƙwarewa wajen sa shi za ka yi amfani da shi, kuma insha Allah za ka samu kuɗi. A misali mu shiga ɓangaren game. Misali a ce kamar ɓangaren game ne za mu buga shi wannan, za ka yi tenter wato na ainihin chance ɗinka, wato sa'arka. To misali za mu shiga gun da aka rubuta, za mu shiga wannan wuri. To wannan za mu buga game ne, tenter za mu yi na chance ɗinmu. Misali kamar shi kamar haka. Muna dannawa gashi kamar haka zai mana tenter na chance ɗinmu. Wanda muka kamo daga cikin wannan zaɓukan shine wato sa'an mu. Idan ka duba gashi nan akwai kamar 0,5 dollar, wanda duk idan kana da sa'a za ka iya kamowa. A misali gashi kamar haka. Za shi baka zaɓuka kusan guda huɗu, kuma daga nan zai ɗauki lokaci sai ya ƙara baka wasu zaɓuka. Yanzu misali za mu sake zaɓa kuma zaɓi na uku. Idan ka duba duka wannan zaɓuka ne, wanda idan ka duba ana a account ɗinmu yana ɗaukar kuɗi na wato ainihin shi wannan. Yanzu misali a nan kuma kana iya sharing, ma'ana ka yi invite amin ɗinka. To yanzu misali mun gama da wannan. Yanzu da za mu dawo baya za mu ce mu kallon bidiyo, ko shi duk inda muka fara kallon bidiyo za a ba mu wasu kuɗaɗe. Wanda idan ka duba nan wurin bidiyo ne. To yanzu dai ba network ne da haka na abin baya sauri. To gashi nan da a ce akwai network kai tsaye zai kawo mana bidiyon da ke wannan wuri. Na idan ka duba nan kuma ɓangaren wannan ne. Sannan idan ka duba nan saman nan duka akwai wurin da za ka iske an saka alamar wallet. Wanda kuma za ka iske an saka alamar wasu kuɗi wanda kake wato ainihin samu daga bidiyon da kake yin kallo. To nan zai buɗe mana a kuɗi, kuma akwai wanda za ka maida su cash ko kuma ka sayi diamond da su, duk wanda dai ya danganta dai kana iya yi. To gashi network ne baya da ƙarfi sosai. To gashi nan bai buɗe mana har yanzu. Yanzu misali a nan za mu buɗe nan, za shi kawo mana wani wuri da zai kawo mana cash, wanda kuma kana iya ma saka kuɗin da ka samu da ya kai 1,000 da wani abu, kawai za ka iya saka kuɗin akan wata caca, wato za ka duk inda ɗauki awa 24 za a ruɓanya ma daga abin da ka saka. To ya danganta. Yanzu za mu jira shi kai tsaye. Idan ya buɗe mana zai buɗe mana wannan fuska, saboda yanzu rashin network ne akwai. To da haka ne a wasu a hankali. To za mu dai jira shi dai zuwa ya buɗe mana. Idan ka duba dai har yanzu bai buɗe mana ba, yana gwada mana kamar ba ma da network. Yana gwada mana kamar ba ma da network. Yanzu idan ka duba nan wurin cash ɗin nan za ka iske a wuri ne da aka saka kuɗin da na yi gayye ciki za su kai kamar gasu. Idan ka duba 2,08 dollar. To 2,808 dollar, idan ka duba idan kuɗi ne na sefa, wato za su kai kamar nawa? Za su kai kamar kusan mille francs et quelques. To idan ka duba nan kuma diamond ne, idan ka ga dama kana iya siyan diamond da su, idan kuma ka ga dama ka bar su a cash, ya danganta dai da yadda kake buƙata. Idan kuma kana buƙatar ka yi retire ta ɓangaren PayPal, idan kana da account na PayPal, nan za ka iya retire ta ɓangaren account na PayPal a nan. Misali idan ka danna gashi kamar haka zai kawo maka wato ainihin email ɗinka na PayPal, kana iya retire ɗinsa ta PayPal. Idan kuma ka ga dama za ka zo gun da aka rubuta a what here ɗin nan, gashi kamar nan. Kana zakkuwa wannan gashi wannan wuri za ka danna. Idan ka danna a nan daidai wannan wuri zai kawo maka wato ainihin ƙasar da kake, ka zaɓi ƙasar da kake, ka saka lambar ka, sannan kuma ka yi recharge ɗin kuɗi a can. To Ya danganta da yanzu dai tukuna babu da haka nan ba za mu samu damar ƙare muku bayani da kowa zai fahimta ba. Sannan idan ka samu misali wannan kuɗin gasun daga 17,02, kana zakkuwa nan wurin cash ɗin nan, gashi kamar haka. Da ka danna za su gwada maka to wayannan kuɗin za su kai kamar nawa. Idan ka ce ka canza su, zai gwada maka 0,17. To kana danna wannan ƙasan nan exchange, to kawai daga exchange kana dannawa gashi kawai tsaye zai buɗe, zai wannan zai canje ya koma a kuɗi cash. To idan kuma baka ga dama ba, kawai zaka bar shi a nan, lokacin da ka tara da gaba ɗayansu zaka maida su akan cash. To misali za mu zo ɓangaren cash ɗin nan, idan muna buƙatar mu yi recharge ɗinsu za mu zo nan kawai gashi nan. Idan ya buɗe mana wannan wuri zai kawo maka nan ga zai kawo maka gift card, nan zai kawo maka mobile recharge, wato wurin mobile recharge ɗin nan ka zakkuwa nan, nan zaka saka number ka, zai tambaye ka ƙasar da kake, ka ɗauki ƙasar da kake. Kana ɗaukar ƙasa kawai zaka zo ka saka number ka. Misali a nan kawai za mu ɗauki wannan ƙasar Benin, sannan mu saka nan, mu saka nan layin da muke amfani da shi. Kuma za ku ga layin da muke amfani da shi, za mu zo mu saka nan ga mu saka number. Muna saka number gashi kamar haka, zai ba mu damar da za mu iya confirm a nan, kawai kuɗin za su koma akan layin mu, wato za mu iya siyan credit da su ko kuma mu siya data da su. To idan wannan bidiyo namu ya maka, to kada ka manta kai mana subscribe da like, sannan da kuma sharing zuwa wa'insu group. To a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo.